الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna ba da haƙuri ga waɗanda suka saba da saurarin darasinmu na jiya Talata na kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amaloli. Ba mu samu gabatar da wannan darasi ba, mutane suna bugo waya lahiya, kawai ɗauke wuta ne. Ina nan Radio Garkuwa har ƙarfe 9 da minti 15, ba maido wuta ba, dole na koma gida. A gurguje kahin mu ci gaba da wannan darasi, yan uwana masu albarka, muna da sanarwoyi kamar haka. In Allah yarda gobe Alhamis, wato akwai wa'azi a nan Maraɗi, nan wajen CEG 5. Hakanan kuma in Allah ya kai mu ranar Asabar wannan mai zauwa, ranar Asabar mai zauwa insha Allahu kenan, yau muna 30 ga watan 10 2024 kenan, insha Allahu 2 ga watan 11 zai kama ranar Asabar wannan mai zauwa 2024. Muna da gagarumin wa'azi a Ɗan Isa, wa'azi ne na jiha baki ɗaya. Da yarda Allah za a gabatar da wannan wa'azi tun daga la'asar ila masha Allah. A wajen wannan wa'azi akwai malamai daga Tasawa, daga Gidan Rinji, daga sauran komin-komin na jihar Maraɗi. Akwai malamai daga nan cikin garin Maraɗi, akwai malamai da za su gabatar da wa'azi daga Ihya'us Sunna, da malamai da za su gabatar da wa'azi daga Alkitabu Sunna, da malamai da za su gabatar da wa'azi da sauran ƙungiyoyi. Insha Allahu, hakanan kuma akwai baƙin malamai a wannan wa'azi na jiha na wato Asabar mai zauwa. Akwai a Sheikh Malam Abdulbasir Unguwar Mai Kawo daga Najeriya tare da tawagarsa. Akwai kuma a Sheikh Amini na wato a Sheikh Malam Muktar Zandar, shi ma insha Allahu zai halarto wannan wa'azi na jiha na wato Ɗan Isa insha Allahu Asabar wannan mai zauwa. Hakanan kuma wato akwai motoci da za a shiga, kuɗin wato zuwa Ɗan Isa duka dala 150 ne zuwa da dawowa, dala 150 ne zuwa da dawowa. Inda za a shiga wannan motoci shine markaz ta ƙungiyar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, nan wato Zaria 2 kusan gidana, gabas da LTE. Da ka zo LTE, duk hanyar da ka bi gabas sai ta kai ka markaz na wato Ahlus Sunna, masallacinmu na Juma'a na nan kusan gidana na Ahlus Sunna wal Jama'a. Akwai hais hais da homa homa insha Allahu da za su tahi su kai al'umma a Ɗan Isa, dala 150 ne kacal zuwa da dawowa. Da haka nan za a haɗe, wato tun yanzu mutane sun fara ba da kuɗinsu wajen Lawali Bareti. To da haka mutane sai ta kai kuɗinsu wajen Malam Lawali Bareti, akwai motoci insha Allah. Hakanan kuma Da an yi tuya an mance da albasa, gobe akwai gagarumin wa'azi a Kuntaru, a Kuntaru. Wannan wa'azi insha Allahu akwai gayyata ta a wannan wa'azi na Kuntaru, akwai kuma malamai daga tsibirin Gobir, za mu haɗe can insha Allahu a Kuntaru gobe Alhamis insha Allahu a gabatar da wa'azi. ‘Yan uwana masu albarka, kamar da muka yi muku bayani, wato muna gabatar da wa'azi kamar yadda kuka sani kowace Laraba a irin wannan daidai lokacin Laraba da dare, daren Alhamis. Hakanan kuma ina gabatar da wa'azi kowace Alhamis kamar yadda aka saba, wa'azi bisan sallah, bayanai akan hukunce-hukuncen sallah da tsarki da wanka da taimama da sauransu a radiyo Amfani, tsohon hilina ne na wa'azi mai shekara 23. Hakanan kuma kowace abin nan ne, kowace Asabar akwai wa'azinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a radiyo Nagarta duk Asabar da dare. To haka nan kuma kowace Talata har yau akwai wa'azi bisan kyawawan ɗabi'u da tarbiyya a nan radiyo Garkuwa ƙarfe 9 na dare. Wasu ba su san da waɗannan hilayen ba, haka suke tahiya duk sati guda. Ina da wa'azi guda huɗu a gidajen radiyo. Nan radiyo Garkuwa akwai wannan rana ta Laraba, akwai kuma ta Talata kenan. Jiya an ɗauke wuta, ba mu samu daman gabatarwa ba. To kullum cikin sati ina da hili guda biyu a radiyo Garkuwa, ranar Talata 9 na dare zuwa 9:30, ranar Laraba da dare ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, wannan hili na aƙida da tambayoyi bisan aƙida. Hakanan kowace Alhamis akwai darussanmu na sallah, suna nan muna ci gaba da yi, kuma in ba lalura ba ta hana ni da kaina kullum nake zuwa muna sabin darussa a radiyo Amfani. Hakanan kowace Asabar har yau, wato muna da tafsiri har yau da dare a radiyo Nagarta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka yi mana jagora, Allah ka karɓa mana, Allah ka tsare mu da asara, Allah abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka ƙara mashi albarka, Allah ka arzita mu da ikhlasi, Allah ka arzita mu da yi domin kai, Allah ka karɓa mana, Allah ka kare mu da yin asara. Kahin shehin malami ya garzayo, har yau muna wato nanatawa. Musulunci shine tauhidi, tauhidi shine musulunci. Kada mutum ya ruɗi kanshi. Muna da labari akwai wata mata wadda wato nan gusum da gari Maraɗi, mata na ta tururuwa wajenta. Wato matan nan bayanan da aka yi mana bokanya ce. Da haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, mace musulma tana zuwa wajen bokaye, ta zo tana tahiya wajen bokanya. Duk boka kafiri ne. Mace in ta tabbata bokanya ce, kafira ce, arniya ce. Kai musulmi ba kai ba boka. Zuwa wajen boka, idan ka yarda da abin da boka ya faɗi, ka kafirta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tai wajen boka, amma baka yarda da abin da boka ya faɗi ba, to ka yi babban zunubi, kuma sai ka kwana 40 kana sallah, Allah baya karɓa. Da haka, ‘yan uwa masu albarka, haɗari ne, babu alaƙa tsakanin bokaye da musulmai da musulunci. Bokanci kafirci ne, boka kafiri ne, bokanya kafira ce. Idan da ana shari'a da Alƙur'ani mai girma a ƙasan musulmi, to shi boka ko bokanya hukuncin kisa ke gare su. Hakanan kuma akwai malam boka, ga su nan suna talla da kansu, suna cewa su ne masu gobe da nisa. Abinda suke gai kuru-kuru, su fa masu asiri ne, masu sihiri ne, wanda Kuma ba su tara, kowane irin aiki suna yi ko da ya kama na kashe mutum. Kuma ba tsoron Allah, ba kunya, suna talla da kansu su ne masu mi gobe da nisa. Wai su idan suka ga dama gobe sai ta yi ma mutum nisa, sai su kashe mutum yanzu. Ƙarya tsiya kuke, ba wanda za ya mutuwa sai kwanan shi sun ƙare. Da haka nan wato suna nan suna talla, ko kuma mutum ƙiri-ƙiri yana wato faɗa yana cewa wai shi ne mai allon ƙarhe. Mai allon ƙarhe shi ma abin da yake nuna shi boka ne, wato arne ne shi, ba ya tara aiki ko da aikin irin na kafirci ne, har zai iya amfani da allon ƙarfe ya yi sihiri, alhali sihiri kafirci ne. Wa ma kafara Sulaiman walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Yahudawa da suke ma Annabi Sulaimanu ƙazafi suna cewa ya yi sihiri, bai yi sihiri ba, domin sihiri kafirci ne, sai dai shaiɗannu ne suka yi sihiri, su suka kafirta, suna koya ma mutane asiri. Magani halal ne, asiri haramun ne, kafirci ne. Wato a magani shine wanda ake samuwa likita, magani shine wanda ake yi domin rashin lahiya. Asiri sihiri ne da Larabci, shine Bahaushe ke ce ma asiri. Asihiru asiri, asihiru asiri. Da haka muna gaya muku gaskiya, mu ma muna yi ne domin mu sauke nauyi da ya rataya a kanmu. Ranar kiyama kar ku ce mun ɓoye muku, mun yi muku manafuci. Da haka mun gaya muku asiri kafirci ne, in ji Alƙur'ani a cikin Suratul Baƙara. Sannan Alƙur'ani ya ce shaiɗan ne ke yin asiri kuma shi ne mai koyar da asiri. Da haka wato shi shaiɗan ba zai wato koya maka asiri yayi ba sai ka yi kafirci. Da haka nan riba ta ka kafirta, ka taya shi zama gidan wuta. Alƙur'ani mai girma ya ce za a gwama mutum da shi da shaiɗanin da ya ɓatar da shi ranar ƙiyama, a ɗaura musu wato sarƙar wuta, a ce su tafi wuta, a ɗaura mutum da shaiɗan na aljani wanda ya ɓadda shi. Ribar shaiɗannu shine musulmai, mutane 'yan adam, jikokin 'yan adam, Annabi Adam, su kafirta, su yi shirka, su yi kancilko. Ya sani duk mutumin da ya mutu yana shirka ɗan wuta ne, to sai su tahi wuta tare, shi gurin shi kenan. Da haka sihiri gaskiya ne kuma yana ci kuma yana yi, amma baya ci sai an yi kafirci. Asiri baya yi sai an ratse, an saki hanya. Da haka nan ko gobe idan aka yi kafirci, aka yi shirka, aka tsara maka dagumi, amma an saki hanya, dagumin zai ci, za a kasa bugunka. Ko gobe idan aka saki hanya, aka yi kafirci, aka yi shirka, aka yi maka laya ba duhu, laya zana, za ka iya ɓacewa. To shaiɗan ne ke koyar da abin, sai ya tabbata ka saki hanya, ka yi kafirci, to shi ne ke aikata maka aikin. Ka san dai don kasa wata 'yan laya aljihu ba ta hana ƙato ya bige ka. To wajen haɗa layan ne shaiɗan ke sa ka saki hanya ka yi kafirci, shi kuma shi ne ke riƙe hannun ƙaton. Ba gani ne ake bai, don ƙato ya ya naushe ka sai shaiɗan ya riƙe hannun, sai a ga ka ƙi buguwa, to shaiɗan ne riƙe ƙaton. Ba duhu ko layar zana, shaiɗan ne ke zuwa ya rungume mutum sai ya ɓace. Idan wajen haɗa layar ba duhu ka yi kafirci, ka saki hanya, to zai shaiɗan zai biya maka bukatar ka. Duk lokacin da kake so ka ɓace, sai shaiɗan ya rungume ka. Shaiɗan da ya rungume ka sai ku ɓace tare. Hakanan wato duk wani asiri na kancilko, kaman Wato a yi ma mutum asiri a haukata shi, shaiɗan ne. Asirin ba zai yi ba sai an saki hanya, an yi kafirci, an yi shirka. A yi asiri a mutum kurciya a kore daga gari, shaiɗan ne. Asirin ba zai yi ba sai an saki hanya. Da haka a yi mutum asiri a ci bashi a wurin shi ba a iya tambayawa, shaiɗan ne. A yi mutum asiri a sa mace ta kyamaci mijinta, ta ji ba ta ƙauna ta, shaiɗan ne shi ke tsara abin. Sai an saki hanya yaƙin nan shi riba ta kenan, yaƙin nan sai kai kuma biya maka buƙatar ka, ya ɓata aure tsakanin wata mata. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Alqur'ani mai girma ce shaiɗannu ne ke koyar da sihirin da mutane suke yi, suna raba mata da mijinta. To duka asirin ba zai yi ba sai in kai mai asirin sai da shaiɗan ya baka dokoki na kafirci da shirka ka bi. To sa'an nan sai ya biya maka bukatarka. Lokacin kakanni na da can, shi yasa kuke gani lokacin su asiri yana yi ƙarara, yau ba gaban za ba. Su da can ba su ɗauki yin tsafi da sakin hanya wani abu ba. Da haka sai a ce ai asiri ne kawai. Da haka kowane irin kancil ko mutum zai iya ta ya ɗebo magani tsakiyar dare suntur, ya je ya gewayi icce sau kaza, ya ba da magana, ya sassaƙo kaza. Da haka waɗannan bokaye, arna kafirai, su ne ke haddasa kisan mutane, su ne ke haddasa satan mutane, su ne ke haddasa a shiga makabarta a ɗebo sasannin jikin mutane. Duka wurin a tsara asiri, a tsara sihiri, a yi wato abin nan, wato a yi sihiri, a sihirce wani, a yi wani ɗan baka wanda idan mutum ya je wajen mata ta yi sai ya koma kamar mace da sauran ire-irensu. Duka wannan da za a hana bokaye su yi bokanci, da duk kowa ya huta. Mun tattauna da wani ya ce wai abin da yasa suke riƙon magani asirrai saboda tunanin ko wata rana wasu barayi haka ko wasu 'yan fashi ko wasu mutanen banza su zo a gari. To gaskiyar lamari, tunda dai haɗa kafir shaidabin nan asiri sai an yi kafirci, to ko da akwai riba a duniya, a yi haƙuri a bar wannan ribar don a tsira lahira shine ya zama daidai. Abu na biyu, duk irin waɗannan miyagun mutanen, idan kana iya ba da jaka 10 a baka asiri, to ɓarawo na iya ba da jaka 50 ko 100 a bashi asirin da ya naka. To kenan da za a daina asirin gaba ɗaya, shi kenan duk sai a huta, babu boka mai ba da asiri bale ya baka ko ya ba ɓarawo. Kowa ya huta, kai baka da asirin, ɓarawo ba ya da. Haka idan ɓarawo ya san da ƙulli ne za a fafatawa, makwabta su kawo gudunmawa ya sha kashi, sai dole ya shiga taitayin shi. Amma idan aka ce wai kokowar ta asiri ce, ya waɗannan mutanen banza har sun hihi ka iya ba da kuɗi a ba su. Kuma shi bokan ɗan bala'i sai ya ba liman, ya ba mai gari, kuma ya ba ɓarawo. Kai mai dukiya ya baka asirrai ce na tsari ne, sannan kuma ya ba ɓarawo asirrai ce na neman sa'a ne, ga da za a yi ɓarawon yiwu sata. Da haka suke haddasa bala'i. Mun je wani gari wajen wa'azi, muka iske wani wai shi mai ɗan dawo, ya haddasa bala'i a ƙauyuka, wai yana yawo da dawo, wai sai ya ba mutum dawo sai ya ci, sai mutumin waye ta gayin wasu abubuwa da ya yi waɗanda babu kyau. Wannan shaiɗanci ne, jahilci ne, kar ku ƙara yarda wasu bokaye suna zuwa suna muku sharri, suna haddasa gaba tsakanin musulmi. Muka ce mai ɗan dawo ƙarya yake, yana garin, sa da muka je garin, muka ce in ya isa ga mu ya zo yi abin da za a yi da mu. Ya yi yaudara, cikin sati 3 ya anshi kuɗin mutane miliyoyi.
Kuma daga wata ƙasa yake, ya yaudari mutane, ya tsere ya tahiya ta. Ya ku musulmi, dama addinin mu ba na jahilci ba ne, addini na ilimi ne. Sai da muka yi bincike, wai idan ya baka ɗan dawon sai ya koma ya zo ya ce maka to in baka gayi abin da kai ba kan Alƙur'ani. Yanzu kai kana tsoro ya ce ma kan Alƙur'ani, dole sai ka yi ta sabbatu, ka yi ta gayan abubuwan da ka yi. Mun je a wani gari, wani ya ce ya gayi ya ce ya yi zina da matar wani, wani ya hidi ya ce ya turbuɗe matar wani da asiri, wani ya ce ya ci iyakar gona da sauran ire-irensu. Ya haddasa bala'i. To ƙaddara ma da gaske ne in ya ba da ɗan dawo za a yi magana kowa shiga mugun abu da ya yi. To wa ya saka? Menene riba a ciki? Addinin musulunci addini ne na tuba. Duk wanda ya kurakurai baya ya tuba ga Allah, shi nemi Allah ya yahe mai. Addini ne na rufin asiri. Addini na makama san sirrin ɗan uwanka musulmi ka ruha mai asiri. Haka musulunci ya karantar da mu. Ba addinin tonon asiri ba ne. Ba addinin mu na musulunci addini ne na hana gaba. To kai mai ɗan dawo jahili da kai, ka zo kana yawon haddasa gaba. Wato mutum ne bai san an yi zina da mata te ba, sai ka sa wanda ya zina ya gayi. Daga ran nan mi ka gama ba gaba ba? Mutum ne bai san an taɓa wani makwabci ya mai sata ba, sai ka ba shi ɗan dawo wai kai jahili ya ce ai shi ne ma wani sata. Yanzu mi ka gama ba bala'i ba? Mutum ne bai san wani ya mai turbuɗa ga gona ba, sai sakare jahili ya zo ya sa ya gayi. Yanzu mi kai ba haddasa gaba ba? To musulunci kuma ba a son gaba, ba a son ƙiyayya, ƙauna da juna ake yi so. Duk wanda ya laihi ya tuba. Idan ka tuba asirin ka rufe sai Allah ya yahe ma, ba addinin tonon asiri ba. Me amfanin idan duk musulmi suka taru suka tona ma kansu asiri aka yi ta gaba, me amfanin da aka samu a ciki? Haka nan wato ire-iren masu yawo suna cewa su ne sarakan mayu, suna haddasa gaba, suna sa ƙiyayya, suna sa wulakanci, kuma ƙarya suke, ita maita ƙarya ce babu ta. Kawai su ne shaiɗannu suke amfani da sihiri suna nuna mutane kamar akwai maita. To duka irin wannan sai ana karatu ko ana sauraren karatu kaɗai za a tsira daga gare su. Yanzu misali kamar sarkin mayu, duk sarakan mayu bokaye ne. To inda shari'a ake da Alƙur'ani ma kashe su ya kamata a yi. Bale kai sauraren su ma ka je wurin su ka haka ma saurari magana su haramun ne. In ka yadda da magana su boka ne magana kai magana ta ka zama kafiri. Haka nan ɗan bori bokaye, sauraren su haramun, aiki da magana su kafirci. Yan wana masu albarka, addini ba wasa ba ne. Wannan maganganun da muke yi ta rage ga mai shiga rijiya. Idan muka gayi gaskiya ranar kiyama baka isa baka tsine mana albarka, dole ka yarda mun gayi gaskiya, kai ka ki aiki da ita, da haka ta rage gare ka sai ka shirya ma wato ansar da za ka ba Allah ranar kiyama. Malam, tun da kai nake ta jira na yi sanarwa, har na shiga ina ta wannan nasihohi. To bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Wa ba'du, yan uwa, a yau muna 27 ga watan Rabi'un Thani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci. Insha Allah ta'ala za mu dasa a cikin karatunmu na littafin nan na Alfurqata a Aqaidul Firaqil Adalla wa Aqidatul Firqatin Najiya, wanda mun zo gangara cikin karatun littafin. Ina tunanin malam sun gabatar da dukkanin sanarwoyi.
An gabatar
da na wa'azin malaman karkara ko?
A, mun gabatar da shi.
Da yake shi kun san wancan satin an ce a jinkirta har in an tattauna da su.
To, ni ne ban samu kuma damar tattauna ba.
Mun tattauna da su.
Yawwa.
Karatun tsibiri lalle wannan dai lokacin kamar akwai wasu dalilai da suka sanya suka ayyana Lahadin.
Allah sa ka tayi alkhairi.
Insha Allah sa ka tayi kenan ran Lahadin dai ne za a gabatar da shi ga dukkanin sauran 'yan uwa Sauraron mu.
A wani gari?
To nan wani ne ma ban riƙe garin da za a gabatar
Ka manta ka tambaya garin. To babu laifi idan su malamai na karkara suna jin mu, kafin mu kare sai su rubuto ga message su turo sunan garin dan mu yi sanarwa insha Allah. Na'am.
Insha Allah ta'ala.
Kenan kuma karatun tafsiri wanda muke tsibiri yana nan daren da kam, gobe ma da izinin Allah za a gabatar da shi. Amin. Wanda suke biyan mu cikin karatun wannan littafin, za mu tashi shahi na 369. Kamin in dasa kuma zan ƙara karanto lamba ga 'yan uwa masu rubuto tambayoyi su aiko, sai a aiko bisa lamba ta Airtel 999926664, 99 sau uku sai huɗu, shidda shidda sau uku sai tara tara sau uku sai biyu, shidda shidda sau uku sai huɗu. Kenan tara tara sau uku sai biyu, shidda shidda sau uku sai huɗu, ko kuma bisa lamba ta mu 995 83 20 60, 995 83 20 60. Na'am. Yace malam ya ce wa idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari wa la yaqbaluha. Idan ka ji mutum yana sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya karɓan su, aw yunkiru shay'an min akhbari rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma yana musan wani abu daga cikin labaran Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fattahimhu alal islam.
Wannan shine aikin yan bid'a.
To ka tuhumce shi akan musulunci, wannan abin tuhuma ne a cikin
Ba sa son a ce ma'aiki ya hana kaza ko ya ce kaza.
Na'am.
Kullum za ka ga suna gaba da wannan.
Na'am.
Idan ka karanto Annabin Rahama ya ce kullu bid'atin dalala, sai ka ga huskarsa kamar sun ci kashi. Ba sa son wannan magana. Idan ka karanto man ta'allaka tamimatan faqad ashrak, wanda ya rataye laya ya yi shirka, ba sa son wannan magana. Idan ka karanto ma jawazal ka'abaini min thiyabi fafin nari, duk tuwahin da ya wuce ijiya sau yana wuta, ba sa son duk irin wannan hadisan.
Na'am.
Idan ka karanto hadisan da ke cewa a cika gemanya, a aske gashin baki, duk ba sa so.
Na'am.
Da haka nan yan bid'a su ne masu gaba da maganganun ma'aiki. Mu muna karɓar su daren, muna jin daɗin su, sun yi daidai. Kuma wayan bid'a waya da aka ce ina masoya manzo, wai har su rugo kuma wai dan sun rena wayan mutane. Na'am.
Fa innahu rajulun radi'ul qawli wal madhhab. Lalle mutumin da yake musan hadisan manzo Allah sallallahu, to mutum ne mummuna wanda yake da mummunan magana da mummunar mazhaba. Wa inna ma ta'ana ala rasulillah sallallahu alaihi wa ashabihi, ai kawai abin da yake nishi sukar manzo Allah sallallahu da sahabban shi. Li'annahu innama arafna Allah wa arafna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa arafna alqur'ana wa arafna alkhaira wash-sharra wad-dunya wal-akhirata bil athar.
Ƙwarai.
Domin ai mun san Allah, mun san manzon Allah, mun san Alƙur'ani, mun san alheri da sharri, mun san duniya, mun san lahira, duka ta dalilin waɗannan hadisan da suka zo mamu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan Kala Kato suka ce ba sa son hadisai.
Na'am.
Aka ce Alƙur'anin ma rawaito shi aka yi, kamar yadda aka rawaito hadisi.
Ƙwarai.
Suka yi turka-turka, suka samu Alƙur'anin ku na daban, mu wanga sahabbai suka kawo mana, sahabban da suka kawo hadisai muka yarda suka kawo Alƙur'anin.
Wanda ba a rawaito ba. Tabbas.
Tunda kowa ku yarda da abin da sahabbai suka kawo, to ku ba mu Alƙur'anin muku je ku nemi naku. Wai sai suka ƙara faɗa rami.
Na'am.
Sai suka ce kai, sun ma yi nazari. Wanga Alƙur'anin ba sahabbai suka zo da shi ba.
Na'am.
Wannan Alƙur'anin babu Attaura, babu Linjila. Wannan Alƙur'anin shine Annabi Ibrahim ya aiki da shi, shine Annabi Musa aiki da shi, shine Annabi Isa aiki da shi.
Lalle sun ƙara dirma yawa rami.
Kala shi. Shi ne cikin fafata maka da su ce wai duk sakamakon ku kore sahabbai, eh, ku kore ruwaya, eh, in ce wai shi Alƙur'anin tunda dai shi ne ma dai sar wai shi kaɗai ne ma aka taɓa saukowa, babu duk wasu littafai.
Babu.
Kaga kafirci bisan kafirci. Yace to ga kaddarawa shi kaɗai ne aka sabko. Wai da Allah ya sabko malitta ma wani da ya sabko shi mala'ika ya turo ko kuwa?
Ƙwarai.
Inda ya turo mala'ika zuwa annabin na farko wanda aka turo ma, to an samu ruwaya.
An samu riwaya tabbas.
Shi mala'ika shi ya rawaito shi daga wajen Allah.
Shi ya kawo.
To jinan, to kuma annabin da aka ba shi ya karantar da wani mutum guda ko bai karantar? Aka ce inda ya karantar da wani an samu ruwaya.
Riwaya tabbas.
Da haka ba ku da tsira, dole ku yadda addini ruwaya ne. Ci gaba ga ta malam.
Da rayuwar duniya ma malam gaba ɗaya mutum ce bai aiki da riwaya ai
Duba ruwaya Eh, ba za ya rayu ba, ba zai yi ba.
Rayuwa. Ko da shi da iyalin shi ba su.
To ka gani.
Na haka zancen banza ne. Fa innal qur'ana Ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila al-Qur'an.
To kaji.
Lalle shi al-Qur'ani ya hi buƙatuwa zuwa ga sunna sama ga yanda ita sunna take buƙatuwa zuwa ga al-Qur'ani.
To kaji. Duk da bakin wa aka ji, da alqur'ani da sunna.
Ƙwarai.
Ko?
Ƙwarai.
Shi wanda aka saka ma alqur'anin, in ya ga dama sai ya ba ku labarin, sai ya karanta da ku alqur'anin da sifa ta hira. Kuma yayi.
Ƙwarai.
Annabi Isa da Linjila da maganar shi sarai Linjila ne.
Duka.
Da aka ce ayyar nahu bi ruhil qudus, tunda mala'ika ya zo bai koma ba.
Na'am.
Da Linjila da duk hira da Annabi Isa Linjila ce.
Duka Injila.
Duk annabi mala'ika na nan tare da shi, ya ga magana sai ce kaza nan. Ya kaza nan.
Na'am.
Sai aka tattara su ne Linjile. Ka gane?
Eh, na'am.
Eh, ba yanzu su kiristoci baka isa ka bambance magana Annabi Isa ba da magana Allah cikin Linjila, duk Linjila ce.
Linjila.
To kaga magana ga ita ce. Allah taimake mu.
Su sun ma haɗa malam, su ai hadda ma maganganun mai riwaya.
Eh, shi ma ko kuma Linjila ce.
sai suka ce kaza, sai aka zo wuri kaza. Injila. Yasa wanda suka yi binciken kwabukan injilolin nasu suka ce maganganu uku ke da kwai. Maganar da ta yi kama da ta Allah, da maganar da ta yi kama da ta Isa, da maganar wani mai bada labari.
Eh, shi dole akwai magana shi. Akwai ma hawan da ya ce na wasu mutane sun ba da labari bisa Linjila, ni ma zane ba da labari. Wagga hira da ke wai ita ma Linjila ce. La hawla wala quwwata. Na'am.
والإيمان بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أسري به إلى السماء وصار إلى العرش.
Mun yi imani mu tsaf.
ورأى سرادقات العرش.
Ba dai hadisai sun inganta ba.
Kuma ya ga katangun al'arsh wal kursi da kursi.
To hadisai sun inganta, duk mun yi imani mu.
Na'am. Wa jami'a ma fi samawat, da dukkanin abin da ke cikin samai, wa ma fil ardina fil yaqaba, da abin da ke cikin ƙasai a falke.
Ko he da haka aka ce ya gani, mu mun yarda.
Na'am.
Sallallahu ala kulli shay'in Shikenan.
qadir. Hamalahu Jibrilu ala al-buraqi. Mala'ika Jibril ya ɗauke shi akan wata taguwa mai girma da ake ce mata buraq. Hatta adarahu fi samawat, har sai da ya zazzagaya da shi cikin sammai gaba ɗaya. Wa furidat lahu salatu fi tilka laila, aka farlanto mai sallah a wannan dare. Wa raja'a ila Makkata fi tilka laila, kuma ya dawo Makka a cikin wannan dare.
Duk mun imani daram.
Qabla al-hijrati. Wannan kuma ya faru kafin hijira.
A Makka aka yi.
Saboda haka wannan duk yana cikin aƙidu na alfurqatun najiya, duk sun yi imani da wannan. Da tunanin nan za mu dakata.
Akwai tambayoyi? In babu tambayoyi sai mu yi da.
Eh, zan duba.
Dai ba gani akwai tambayoyi, in babu sai mu ci gaba da karatu kafin wani ya turo. Yan wa masu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara ma wannan karatuka namu albarka, Allah ka sa amfanin musulunci da musulmai.
Amin.
Ya Allah subhanahu wataala, ka sa wannan karatuka da muke yi mai aiki da su. Allah ka ba mu ikon yin aiki da tauhidi da nisanta shirka. Allah ka kare mu daga dukkanin sharrin shaidan, ka kare mu daga dukkanin sharrin wato zakatan mu. Na'am.
Amin. Mai tambaya wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ku taya ni da addu'a Allah ya sauke ni lafiya kuma Allah ya bani zuriya mai albarka.
Amin amin. Ina ganin killa wata mai juna biyu ce. Allah ka sauke ta lahiya, Allah ka sauke ta lahiya, Allah ka sauke ta lahiya, Allah ka samu abin da take ɗauka albarka.
Amin.
Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan Allah a maimaita wagga tambayar malam. Barka da warhaka malam, wani mutum ne yake gaba da kakata kuma yana yi da yake gaba kenan, ina gane.
Yake gaba da kaka ta. Na'am.
Wani mutum ne ya ce yake gaba da kakata kuma yana yi da ɗiyanta kuma yana yi da jikokinta, kuma in ya ga suna mu'amala da wasu ma su ma sai shi kama gaba da su.
Na'am.
Kuma mutumin malami na har limanci na juma'a shi kai.
Ikon Allah.
To ina ga abin da yasa ya ce a maimaita, ba ku mance ba kwanakin baya taɓa karanto kwatankwacin ta wanda ya ce dalilin da yasa yake son a karanta wannan tambayi saboda mutumin yana sauraron wannan karatun namu, yana bibiyan shi.
Na'am.
Saboda haka yana son a mai nasiha.
To, wato kamar yadda ya faɗa.
Yana gaba da kaka, Yana da ɗiyanta da jikokinta, kuma in ma ya ga wasu mutane suna da alaƙa da su, su ma
Na gane. Na gane daram. To, in kana kama ƙal.
Na'am.
In dai abin ya kasance kamar yadda wannan ɗan uwa ya faɗa, kai gafarta malam ka gyara. Ka sani malam, kai mai tarbiyya ne. Kai malam, kai mai shiryarwa ne. Kai malam, kai ne mai sawa ga hanya. Kai mai gyara ne. Daga ko da wani abu kakan nan ta yi maka, ko kaka namiji ne, na kuskure, to kai mai gafara ne, mai yahewa ne. Allah subhanahu wata'ala yana so mu yahe ma junanmu. Annabar Alqur'ani ya ce kuma ba ku so Allah ya yahe maku. Don haka nan annabar rahama ya hana a yi gaba ta wuce kwana 3. Idan gaba ta wuce kwana 3, ko addu'a kai gafarta malam ba a karɓa. Ga ka kuma kana yi ma mutane sallah. Kaga akwai haɗari. Don haka nan wato abin da ke da kwai, idan malam ya ji wannan nasiha tamu ya janye, ba a son gaba malam ka sani, to shi kenan an huta. Idan malam bai janye ba, to a musulunce ku ku janye, ku kar ku ci gaba da gaba da shi. Da haka ku riƙa yi mashi sallama. Hadisi ya ce wanda ya yi alheri wanda ya fara yin sallama. To idan kai wanda ke gaba da shi ka mai sallama, ya ansa bai ansa ba, kai ka hita, yanzu kai ka hita daga cikin zunubin gaba. Kai ba ka cikin zunubin gaba, ka hita. Kuma in kai addu'a ka Allah zai karɓa. Can shi da ya ci gaba da gaba ta shi ke da zunubi ne na gaba, kuma shi ne idan ya addu'a Allah ba zai karɓa ba, saboda ya ci gaba da mi, ya ci gaba da gaba. Abinda malamai suka ce, wato abin nan, yan uwantaka a musulunci dole ce, barin gaba a musulunci da yan uwa musulmi dole ne, amma abu take ba dole ba. Ya zama ba ka gaba dan uwanka musulmi, yin haka dole ne, amma ka riƙe shi aboki na abokin sirrinka da komai, a ce ai tun an ce a yan uwantaka dole kowa abokinka ne, wannan musulunci bai saka ba. Musulunci ya nuna kowa na zaɓen aboki da amini, amma fa ya zaman to baka yi gaba da musulmi ba a musulunci dole ne ka daina gaba da musulmi, ka daina ƙiyayya da musulmi, matuƙar dai musulmi ne. Don haka ku kuma in akwai wani laihi da kuka san kun malam laihin mai girma, to ku nemi ya yahe muku. Wato shi kakan ya nemi ya yahe mashi. Ka san tana yiwa an mai wani laihi ne mai girma wanda ba ɗan ƙarami ba. Misali, muna da wani lattizo makwabcin gidana. Sai wato wasu shekarar 'yan Buhari wasu Hulani suka yadda yaro. Sai ya tsinto irin wannan wanda sun saboda wahala sun tsere sun bar shi. Ya tsinto yaro, ya kula da shi, ya sa shi makaranta, ya mai komi. Yaro ya girma bai san uba ne ba, yana dibin wannan shine uba ne. A duniya ba wanda ya gaya mai wannan mutum ba uba ne ba ne. Shi kenan kawai sai rannan sai wani wanda yana da labari sai suka yi faɗa da yaron. Sai ce kai da ma kai ɗan cintuwa ne kai. A duniya yaron bai taɓa sani ba sai rannan. Ya mai gori. Ya dawo ya ce ma uba ai ga shawa ne ya ce mai shi ɗan cintuwa ne. Uban sai da ya kama ya suma wanda ya kula da wannan yaron. Bai son wato dan shi faranta ma yaron rai har abada, bai son ma yaron ya san ba shi ba ne. To dalilin wannan ya ta gaba da wancan wanda ya gaya ma yaron nan nashi cewa ba dan shi ba ne. Shi kuma yaron dalilin ya ji cewa ba haihuwa ta aka yi, cinta ta aka yi. Dalilin wannan ya ta soji tun da ya ta bai ƙara takwa Maraɗi ba yanzu kusan shekara 20. To ai kaga saboda Allah abin da wannan yayi ba daidai ba ne ko? Kamar ma ya cancanci gaba inda gaba ta halatta. Da kyar muka shirya su. To da haka tana yiwa shi ma wannan malamin sun mai wani laifi kamar irin wannan babba. To an mai laifi babba a neme ya yahi. Shikenan shi kun malam sai ka yahe, kai ma sai Allah ya yahe ma. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, mijina ne ya ƙaurace mani tsawon wata 5.
Eh, na'am.
Kuma yana gaba da ni, ban da izinin yi maya magana sai yayi tawarata. Ko ya halatta in ce ya sake ni malam?
Na'am, to kin kusa kai inda ya halatta ki ce ya sake ki. Saboda akwai ila'i a musulunci. Wato abin nan ne akwai ila'i wata 4. Namiji na da daman ya ƙi kwana da mata ta har wata 4, ba kowace mace san da wannan. Wannan haka yake fa. Idan kika gulluƙa ma mijinki tsaya, kika mai laihi babba a musulunci alƙur'anance, yana da dama ya daina kwana da ke har wata 4.
Amma idan wata 4 yayi aka ce to fa ya dawo. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. In ko suna nihin saki ne fa, to Allah fa ya sani. In kana ne ka sake ta ne amma kake cuta mata, kai baka ce ta ta gidansu ba, kai baka aure ta ba, Allah fa yana gani. Da an yi wata 4 dole ko ka dawo aurenta ko ka sake ta. To don haka nan yanzu laihin da kika mai, ki neme ya yahe maki, ki neme ya yahe maki, ki neme ya yahe maki. In ya ƙi yahewa, to a lokacin nan ne kina da daman ki ce ya saki, to ya saki, domin ai sai da kika yi laihi ne kin ne abin nan. Tun yanzu ya wuce watannin ila'i da Alkur'ani ya bashi dama, bai da dama ya wuce wata 4. To tun da ya wuce wata 4 ya ƙaro wata 1, to ki neme ya yahe maki. In ya ƙi yahewa, wato ki neme ya sake ki. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, cinnake mai cizo ko ya halatta a kashe shi?
Ƙwarai kuwa, duk wasu ƙwari masu illa ana kashe su. Ana iya kashe kunama, ana iya kashe cinnake, ana iya kashe maciji da sauran irinsu. Duk wasu ƙwari masu illa ana iya kashe su. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, idan mutum ya yi maɗigo inda ya tuba, idan ya tuba ya yi gaskiya, Allah ya yahe mashi?
Ƙwarai kuwa, Allah zai yahe ma mai maɗigo. Abinda ake so dai ta yi tuba irin ta gaskiya, ta tuba, ta tuba, tuba ta gaskiya. Don maɗigo mata ya shaha, bai shahi maza ba. Ta tuba tuba ta gaskiya, ta koma tana kyaman maɗigo kaman bala'i. Ta je ta yi aure, ta kula da mijinta. In ma Allah bai kama ta auren ba, ta tuba, ta yi ta neman Allah shi ba ta aure mai albarka. Muna taya ta addu'a. Ya Allah, wannan baiwa Allah ka sa mata kyaman wannan maɗigo da ta yi a da. Allah ka yahe mata, Allah ka yi mata gafara. Dukkanin zunubi, ko da shirka ne, ko da bori ne, shi da komi zama bala'i, ko da bokanci ne, in dai aka tuba tuba ta gaskiya tun ana duniya, Allah mai gafara ne. Abinda ake gudu dama, kamar yanzu dan bori ko el bori su mutu ba su tuba ba, to kai tsaye su kayan wuta ne. Wanda ya mutu bai tuba, so shi makamashin wutar jahannama ne. Da haka nan tunda kina da ran kin tuba, Allah mai gafara ne mai jinƙai, Allah zai yahe maki. Muna fatan Allah shi yahe maki. Wato kamar da kika ce, ki dai tuba ta gaskiya kuma kar ki koma har abada, sai ta zama to maki taubatun nasuha. Na'am.
Na'am, kenan dangance da wa'azin karkara za a yi shi ne a rumfar kurma insha Allah.
Allah shaida.
Insha Allah. Wannan yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, ina tambaya, mutum ne yana da rai sai ya rasu ya bar gona, sai suka ce sun ba da wuri a yi masallaci, kuma sun koma suna gori. Don Allah ku yi musu wa'azi.
To yana da rai, yana da rai ko yana da rai ko yana da yara?
A nan cewa mutum ne yana da rai sai ya rasu.
To ai ba a rasuwa sai an samu rai dama.
Hakan.
Na'am.
Wataƙilan yaran ne.
Ya hidama.
Kawo zancen yara ba, amma ga alamu.
Ya hidace kamar yare ke ne. Suna da yara sai yamma sai rasu. Sai suka ba da gona a yi masallaci.
Sun ba da wuri a yi masallaci.
Shi ke ne kenan yare ke ne. Da suka ba da wuri a yi masallaci kuma su kuma suna gori. To suna mawa gori. Ko kuwa? Masallaci dai ɗakin Allah ne. To idan mutum ya ba da masallaci ya ja yana mago yana gorewa, yake gora ma masu sallah masallacin? Ko kowa? Masallaci ɗakin Allah, ko Allah yake so ya magori? Allah mun baka wuri a yi gona mun koma mana maka gori ko? To in dai ba Allah za ya gora ba za gora masallaci ɗakin Allah ne, sun yi jahilci. Dama sun bada ne dan Allah, ba dan su samu wani amfanin duniya daga baya ba. Tun yawwa Allah shine ya cancanta ya moyi gori. Dan adam bai ma dan adam gori sai jahili. Da haka nan kuma yana cikin karamtaka a ga mutum yana gori, sai ƙananan mutane su suke gori. Da haka a taƙaice, ka ba da masallaci domin Allah, dama ba domin a yi maka wani kyautata daga baya ba. Dama abin da ke jawo gori rashin kyautata mutum. Mutum ne ya ba da abu, an yi abu daga baya yana tsammanin a girmama shi ko a karrama shi ko a yabe shi, sai a ƙi. Ya yi ko can ba domin a ma wannan ka bada ba, don ka samu lada wurin Allah ka bada, don Allah ka bada. Ba ruwanka waɗanda ke sallah ciki daga baya zagin ka suka yi, ko ba haka ba?
Me suka yi maka dama ba domin su kyautata ma ba kai, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba dan ku sakan ka mana da wani abin duniya ba ko ku gode. Dan haka ba dan su gode maku kuka yi ba, ya ku masu masallaci, dan Allah kuka yi, kar ku gora ma kowa ku bata aikin ku. La tubtilu sadaqatukum bil manni wal aza. Ya ku masu imani, kar ku bata sadakarku da abin nan ne da gori ko da cutarwa. Wannan hilin da kuka ba da a yi masallaci, don kuka gora ma mutane ko kuka cutar da su don kun ba su hilin masallaci, kun rusa lada ku, in ji Alqur'ani. Ku tuba daga yi ma musulmi gori don kun ba da masallaci hilin masallaci. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta shine mutum ne yake bani ajiyar kuɗi kuma bai tashi amsa sai wani lokaci.
Na'am.
Ni kuma ina kasuwanci, sai in sa kuɗin ciki.
Na'am.
To da ya buƙaci kuɗin shi sai in bashi.
Na'am.
Amma ni ina jin kunyar in gaya mashi ina juyawa, ko ba laifi?
To ka nemi izinin shi. Asali ajiya idan mutum ya ba da su ake a aje ta, in cikin wasu tsumma ne a kilga a ɗaure, kara ƙara buɗa sai ranar da ya zo sai a ɗauko a bashi kamar da ka cikin tsumma baƙaƙe. Haka ake so, misali ko canwaye ko jajaye. To amma in ka nemi izini towa ne, ai ka gani ɗan kasuwa ne, maimakon aje kuɗin nan abin da ke gudu in taima wani ɓarawo ya ɗauki, ko ba haka ba? Eh, ina neman izinin ka in sa su cikin kasuwa, ka san dai na fi ƙarfin waɗannan kuɗi, ko yaushe ka neme su zan baka kuɗinka. Eh, don haka ka bani izini, shikenan sai shi baka izini. Yanzu in da sani ne kai, ko da an yi daidai da wata rana ya nemi kuɗin kuma kai kayo sayayya, ba ka samun matsala. Kawo sayayya sai zo ce wani ba ni kuɗi na, sai ka ce to dama na nemi izini wurin ka na sau kaya ga sunan, kaɗan jira ni kwana 2 in sai da in ba kuɗinka. Amma kaga in baka nemi izini ba, aka yi daidai ka je kasuwar Jibiya ka kashe ke kuɗi, sai kawai ya hau maka faɗuwar kago ya ce ba ni kuɗi na. Idan ka ce mai sai ka sai da, sai ji kaman cinye mai kuɗin ma ne ma za ka yi, kuna iya samun saɓani. Gashi kuma aminin ka ne har yara yana ba da ajiya, don sai amintacce ake ba ajiya. To da haka ka nemi izini ne, babu laifi. Na'am.
Na'am, ga wasu tambayoyi nan guda biyu, ina ga duk babi guda suke, kenan zan gama su. Tambaya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Tambaya ta wai dan Allah wane lokuta ne ake Allah yake karɓan addu'a idan mutum ya yi?
Na'am.
Shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barkanku da ƙoƙari. Malam, ina son in san ladubban addu'a.
Eh, kaga wannan duk suna da alaka.
Duka.
To ladubban addu'a, ni ina da wani littafi wanda ya kawo guda 50. Ladubba duk wanda ke sa da ke karɓa addu'a har guda nawa?
50.
Har guda 50. To kaga kenan sai dai ka ɗan gaya maka wasu 'yan kaɗan daga ciki. Daga ciki lalle da dama daga cikin addu'o'i yana ana yin su ba su karɓuwa saboda rashin sanin ƙa'idodinsu. Daga ciki akwai babba, shine in za ka yi addu'a ka yi da niyya ta ƙwarai cewa Allah zai karɓa ma. Shi tun nan sharɗi ne. Idan kana addu'a amma da ma kai da kanka ba kamar ida yarda ba shin ko a karɓa ko ba za a karɓa ba, to za a barka da dubararka. An so mai alwala, mai abin da mai addu'a yayi da alwala. Wato yana ga cikin ladabbar karɓar addu'a kayi tawassuli da wata ibada, ko kayi addu'a ka bayan wata nafila ko bayan wani karatun Alƙur'ani, wata ibada dai. An so mai addu'a in za yi kalli wajen alƙibla, yana cikin ladubba. Yana cikin ladubba na karɓar abin nan ne ya ka fara da godiya ga Allah, sai ka fara gode ma Allah cikin addu'a ka, koda ka karanta Fatiha cikin ta akwai godiya, ko kuma ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Yana daga cikin ladubba an so ka abin nan ka yi salati ga manzo, ka yi salati ga ma'aiki. An so abu na uku godiya, salati na biyu, istighfari na uku, yaƙin na huɗu ka zo da addu'arka. Bayan ka gama da addu'a ka kuma yanzu ka rihewa kuma ka rihe da salati da godiya. Wato sai ka yi salati kuma sai shi yasa kake jin malamai na subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil salamun alal mursalin. Salati ne suka ga manzanni gaba ɗaya, sai su rihe da walhamdulillahi rabbil alamin. Dan haka nan yana daga cikin ladubba ka daina cin haram.
Na'am.
Malam ko?
Ƙwarai.
Eh, da haka nan wato duk wanda ba ake cin haram addu'a shi ba a karɓa. To da haka suna nan wajen guda 50 ke da kai. Na'am.
Na'am.
Sai shi kuma wanda yake son a gaya mashi lokutan da Allah yake karɓan addu'a.
Lokuta to kowane lokaci Allah yana karɓa addu'a, sai dai a ce wani ya hi wani. Wato lokacin da ya kowane lokaci, akwai lokaci, akwai wurare. Misali kaga wato ba ɗaya bane ba da ka tai Makka kana dawa abin nan wajen Ka'aba kana dawafi, ba ɗaya bane da wanda ke Maraɗi. Kenan ba wancan wurin ya zama wurin karɓa addu'a da kana Maraɗi. Ba ɗaya bane da wanda ke Arfa yana addu'a da kai da ke Maraɗi, ba ɗaya kuke ba, saboda wurin ba ɗaya bane. To haka nan lokuta ba ɗaya bane. Da ka riƙa addu'a da rana tsaka, babu laihi ka roƙa kowane lokaci, lokacin karɓa ne, sai dai hihiko da wanda ya wato tsakiyar dare daga kashin dare na biyu zuwa cikin na uku ya hika, saboda hadisi. Hadisi ya ce wane ne wato sulusin dare, ka ƙasar dare gida uku, to na ukun na ƙarshe, hadisi ya ce wane ne ke nema wato in biya mashi buƙata ta, in biya mashi ne Allah ko wane ne ke neman gafara ta, in gafarta mai. Kenan tunda lokacin wannan lokacin kishi ɗaya na dare na ƙarshe, hadisi ya nuna ana karɓa addu'a a lokacin, to wannan lokacin ya yi sauran lokacin da ba waɗannan ba. Na'am.
Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi da gidan
Kuma Allah saka muku alkhairi, Allah karɓa mana.
Yace Malam, ya halatta ka yi addu'a ga ƙasar musulmi mai mazhabar Shi'a ta ci nasara ga babbar ƙasar kafirai?
Ya halitta ƙwarai, kuma wace Makka Falastino ma ƙasa 'yan Shi'a ce. Kasan mutane da dama suna da kurakurai. Eh?
Ko Iran yake ne?
Eh, ai asali ba Iran ce ake bugu ba, asalin matsala ko. Asali Falastino, Iran kama ma Falastino ne take yi. Da haka nan Falastino akwai 'yan Shi'a, akwai Ahlus Sunna. Kamar yadda yanzu Iran yake zance ko. Yana da kyau mutane ko mai da hankali wurin karatu da bincike. Kar ka hidi abu baka san shi ba. Iran ka san ko mutane nawa ke cikin ta Iran kuwa? Iran hawa ta kwa macalar ƙasa ce fa. Iran kishi 30 cikin 100 na 'yan Iran ahalus sunna ne. Kishi 30 na 'yan Iran 'yan abin nan Yahudawa ne. Yanzu mai ma mashi ƙari. Kishi 40 cikin na 'yan Iran ke 'yan Shi'a. Da kishi 10 ne suka yi 'yan ahalus sunna.
Da Yahudawa.
Da Yahudawa. 'Yan Shi'a ke da kishi 40, Yahudawa na da kishi 30, ahalus sunna na da kishi 30, kuma dukkaninsu 'yan ƙasa ne, uwaye da kakanni, ba wanda ya zo. To kaji, to sai ya ce mito. Sai ka ce sai wani ta yana fatan bala'i ga 'yan Shi'a, ga Iran, wai dan saboda akwai 'yan Shi'a, bai san ba da kishi 10 ma ne suka yi ahlus sunna yawa. Wannan kuskure ne. Kenan kaɗan da nema 'yan shi kai dinan gama wani bidiyo na taɓa turo muku su. 'Yan Shi'a ma na nan suna ta ma koma sunna, har ma makaranta kake zuwa ka iske duk ta koma ta me. Yanzu in ma yanzu ne za a lissahi, 'yan Shi'a ba su ma ahlus sunna yawa ba Iran. In kana ahlus sunna kama Iran mugun fata baka sani ba, har da kanka kake yi ma. Sannan mu dawo a Shi'an ma, ba a haɗa Shi'a da Yahudawa. Yahudawa duk lokacin da rikici ya haɗa wani musulmi, ko ma wace irin aƙida yake, ko ma yaya bid'a shi take, da kafirawa Yahuda ko Kiristoci, to ba ka da izinin hihita ba Yahude akan ɗan Shi'a. Yana nan kadiba cikin fatawa na Ibn Taymiyya, juz'i na 35, za ka ga wannan zancen. Dan wa shi ba Yahude wuri ne Annabi Muhammad ƙarya makaryaci ne. Ba Yahude auren shi Alqur'ani ho ƙarya ne. Dan Shi'a fa.
Ba haka ne.
To da haka nan ala kulli halin komi musulmi ya lalace, inda yana nan ya yarda Alqur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ba ka hada shi da kafiri mai ƙaryata Alqur'ani da kafiri mai ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Taymiyyah hadisi sai da ma kawo har sunayen da yan Shi'a da Khawarijawa da wani duk sai wajen yace ko ma wani irin dan bid'a ne, ba ka gama shi da ahlul kitabi. Wannan yanzu misali, to yan kace duk ɗaya ne, ko kana so ka hihita Yahudawa akan Kiristoci, akan mi, akan yan Shi'a, in muka ce ka kawo aya ko hadisi, mi za ka kawo? Kana ya kawo mana aya ko hadisi da ta nuna ƙarar Yahudawa da yan Shi'a?
Shi dai Alkur'ani cewa ashaddan nasi
adawatan lillazina amanu yahud, wanda ya kowa zama ƙiyayya ga musulmi aka ce Yahuda ne. Jinan su yan Shi'a fa, in ka ta Alqur'ani ayoyin ai sai ka gaza ɗauka. Masu cewa kafirai ne su, azzalimai ne su, makiya ne su, haka ne ko? To kawo ayoyi bisan yan Shi'a, baka ya kawa.
Hadisai bisan Yahudawa ko akwai su barkatai, to kawo bisan kai sharrin Yahudun ma ne ya haihi shi'ai.
Shi ne, ƙwarai ko.
Ko kuwa?
Tabbas.
Sharrin ya tsananin sharrin su ne ma suka yi sharrin su ne ma yana daga cikin sharrin Yahuda ita shi'ar da aka same ta. Da haka a taƙaice ko yanzu muna nana ta addu'a Allah subhanahu wataala ka ba wato Iran da Palestino da Lebanon, Allah da abin nan da Yaman da sauransu, duka ƙasashe da duk wani mai kama musu wato wurin kwato incin musulminmu da ake kashe mata da yara, aka shekara wajen 60 ana zudda jinin musulmi. Ya Allah ka ba su incinsu. Duk wani da zai kama musu samu inci. Yanzu ba ma 'yan Shi'a ba, hatta waɗanda ma ba musulmi suna nan suna kama musu. Yanzu Rasha tana kama musu, China tana kama musu. To kai kaji, har waɗanda ba musulmi sun ga ya kamata a kama ma Falastino a samu 'yancinsu. Ina ta ga kai musulmi? Shekara sama da nawa ana mana addu'a, Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa damra ko Allahumma dammir al yahuda, shekaran al gasibin ko Allah ka dammare ka hallaka Yahuda da suka ƙwace ƙasan musulmi. Shekara nawa muna yi? To sai yanzu kuma Allah ya kawo alaman nasara, za a dammare su. Kai sai a same ka kai in haka ne sai kai da kai za a dammarewa. Ko mu da shekara 30 muna Allah hallaka masu cutar da 'yan Falastino. Allah ka ba su inci. Yau aka same ka kai musulmi ka koma tare Yahuda, addu'ar musulmi za ta same ka. Allah ka ba su incin su, Allah ka ba su incin su da dukkanin wani wanda azzalimi ya taushe, Allah ka ba incin shi.
Amin.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta ita ce, in mutum ya yi arwalla kwana, to kamin ya yi kwana sai ya hidda iska, sai ya sake wata arwalla ko haka nan zai kwanta?
Ai alwalar kwana. Alwalar kwana ita ce ake wa malaman fiqhun Malikiya suke ce ma alwala mai ƙaho. Ita alwalar kwana ba ta sallah kuma ba ta karewa.
Na'am.
Ita ba ta sallah kuma ba ta karewa. Ka gane? Idai ba da ko da kai ta ba kahin kai kwada kai sallai. To in dai haka yi kwada ka ce ka holka kai sallah da ita ana yi. To amma kun ba ta karya dama in kai ta dan kai kwana ne kawai ka samu sunna ta yin alwalar kwana.
Na'am.
Eh, ita ce ake cewa ta karewa ko ba ta sallah. To don haka kuma idan za ka ganewa ita wata irin alwala ce sai ka yi ta da janaba. Mutum ne mai janaba kuma ya alwala. Ka san da shi da kai dai ba dan ya sallah ba dan ya sallah da ita ba ko? To wata irin alwala ce kawai dan a samu lada ake yin ta. Da haka nan ko mutum ya iska ba tana nan ba ta kare ba, ita alwalar kwana ne haka take. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce na kasance cikin zuciyata sai in ji kamar ina hasada wani.
Na'am.
Kuma ina wasu wasi wasu abubuwa.
Na'am.
Wanda ba su da kyau.
Na'am.
Ba ni aikatawa, malam, dan Allah ko ba ni da zunubi wajen Allah?
Ka yi ta kokowa ko ke ta kokowa wajen hasada. Da kin ji alama hasadan musulmi sai ki tuno cewa Allah ne mai wannan baiwai. Kenan kamar kina cin gyaran Allah ne, kina nuna Allah bai iya ba da yabawa ne kaza. Allah ya san shi, ya san komi ya bashi, ko ba haka ba? To Allah ne ya bashi, mai gaba da wanda Allah ya ba yana gaba da Allah ne. Sai ki janye, ki janye. Abu na biyu, wato kuma wasu wasi da miyagun tunani su ake ce ma al-khatir. Wato Imam bin ai halitta ya rubuta Saidul Khatir. Da haka nan shi kuma daga shaidan ne, shaidan ne ke so ya kawo miki miyagun tunani, ba ke ɗaya duk musulmi na yi musu haka nan. To amma da kin ji mugun tunani aka ce ke maharki, ke gauga ki tunkuɗe in namiji ne, ai bai masani mace ko namiji, da ma ka ji mugun tunani na so ya zo maka, ka yi gauga ka yi watsi da shi, shine magani. In dai ka yi gaugawa ka ture shi baka ci gaba da wannan tunanin ba, to ba ya cutar da kai. Wato haka malamai suka gayi, bai cutar da kai. Allah kare mu daga sharrin shaitan. Da kin ji mugun tunani ko ka ji mu mai gaugawa mai watsi da shi, mutum kuɗe shi, shikenan mun tsira. In dai mutum bai ci gaba da yin shi ba kuma ya kai aikata abin da mugun tunani yake gayi ba, to ba ya da komi. Allah kare mu daga sharrin shaitan. Na'am, ina ganin kawai ba lokacin nan mai muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mana imanin mu. Allah subhanahu wataala, Allah ka sa ƙarshen Yahudawa ya zo, Allah ka sa ƙarshen mulkin azzalimai masu goyon bayan Yahudawa suna ma duniya sata, suna zalunta mu. Allah ka sa ƙarshen mulkin su ya zo, ku ce amin. Allah ka sa waɗannan manyan azzaluman duniya ƙarshen mulkin su ya zo da zaluncin su, amin. Ya Allah ka zauna da ƙasashen mu na musulmi lafiya.
Allah ka ba mu incin mu da inda wata ƙasa take ta musulmi, Allah ka ba ta incin ta daga hannun azzalumai kafirawa masu jajayen kunnuwa azzalumai. Ya Allah subhanahu wataala, ka zauna da ƙasashen mu lafiya. A yana ma duk su ne da yan kare wani tawaye da wani wane ne da wani zudda jini, aikin su ne. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin su. Allah ka maida musu sharrin su a kansu, su ɗanɗana su ji inda daɗi. Ya Allah subhanahu wataala, ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar alƙur'anin ka mai girma. Allah ka tsare mana imanin mu. Ina shirin tahowa ma wani ya ce masa cikin addu'a. Ya Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.